Wato zan yi reply ga wannan comment da wannan baiwar Allah ta yi a kan gaɓoɓi guda biyu. Na farko, ta ce in dai gaskiya ne abin da nake faɗi cewa har yanzu duk abin da nake Kwankwasiya ba ta neme ni ba, ba wanda ya neman a Kwankwasiya, to ba gaskiya ba ne cewa Kwankwasiya amana, wato a Kwankwasiya ba amana. Tana nufin abin da nake yi a social media game da tafiyar Kwankwasiya, in dai da gaske ne da ta gana faɗa a wani bidiyo cewa har yanzu ba a neme ni a Kwankwasiya ba, ba wanda na sani, ba wanda ya sani, to ba amana a Kwankwasiya ma'ana. To wato zan yi wannan martanin ne ba a matsayin martani ba, amma zan ba da amsa guda biyu. Na farko, cewa in dai gaskiya ne abin da na faɗa, me abin da na faɗa cewa ba a neme ni ba, ba sa na aka yi ba, kuɗi aka bani ba, ba kaza ba, gaskiya ne. Ai ba zan yi ƙarya kuma in zo in faɗi a media ba. In an neme ni, sa na aka yi, wanda ya neme ni ai zai gani ya ce to kai ka ce ba neman ka aka yi ba, na neme ka. Dan haka gaskiya ne, ba wanda ya neme ni a Kwankwasiya ko aka ɗau na ko aka taɓa bani wani abu ko wani alƙawari. Kuma ni ban san kowa ba, yanzu ma ban san ofis ɗin wanda zani cikin kwaminoni ko ya tse ba. Amma abin da yake so zan ba da wannan amsar, na faɗi wannan maganar ne ba na ƙalubalanci Kwankwasiya ba ne, waɗansu ne suke magana. Ka san ba ka iya wa mutane a matsayin cewa muna ci da addini dan abin da za mu samu ake mana kaza, shine ya kawo na faɗi wannan magana cewa ba wanda ya neman a Kwankwasiya kuma ba abin da nake amfana da shi. Da haka ba na faɗi ba ne dan ƙalubalanci Kwankwasiya cewa ba su neme ni ba. Na faɗi wannan maganar ne dan kan wani ce, "Oh, so kake a neme ka kenan ko kaza." To kun ji dalilin da i kawo na faɗi magana. Amsa na bai masu cewa muna kare aljihunmu, wannan kenan. Na biyu, ina so ita wannan baiwa Allah da masu irin wannan tunanin sa sani lalle Kwankwasiya amana ce. Duk abin da nake a Kwankwasiya kafin zaɓe da bayan zaɓe ɗin nan baya nufin rahin amana ba a neme ni ba. Ko a jiya na ga hirar Kwankwasa da i magana, kuma gaskiya ya faɗa. Idan ba a neme ka yanzu ba, za a neme ka gobe. Ɗaya kenan. Na biyu, in dai da gaske gaskiya na kalla a Kwankwasiya ta fi ɗaya ɓangarorin muhimmanci, amana, daraja, kishin al'umma. In dai da gaske na kalli wannan a Kwankwasiya, shi yasa nake tallata Kwankwasiya, to ina da yaƙinin akwai ran da zan amfana. Duk abin da kai dan Allah sai ka amfani shi wata rana. Gaskiya ne ba wanda ine man a Kwankwasiya, kuma ba sa ni aka yi ba, kuma ba a min alƙawarin komai ba, amma ina da yaƙinin in dai dan gaskiya nake yi, sai Allah ya kawo dalilin da wata ran zan amfana. In dai ladan siyasa a duniya ake samu, to tun a duniya sai ka ga dalili na amfana. Da haka ka zo ka yi Kwankwasiya in ka fahimci gaskiya ce, ka daina jiran sai an neme ka. In dai dan Allah kai, wata ran za ka amfana. Mu ma muna cikin mata jiran mu amfana ne wata ran, ba wani abu.